Da yake ya taɓa jin wata kafar yaɗa labarai inda tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ya taɓa hitowa ya ce abin da ke faruwa jihar Zamfara yana mutanen jihar Zamfara jaje? Ya taɓa jin inda ko wani gari, hatta da garin su Bakura abun ya shawa, hatta da local government ɗin da yake takama da ita, yake tutiya da ita, abun ya shahe su? Amma wace irin gudunmawa shi
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube, da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ga yadda ya haɗi ga hirarrakin shi da ya da gidajen yaɗa labarai na talabishin da na rediyo, mun jiya ya haɗi ya ce ya samu mai girma shugaban ƙasa ba shi shawara, ya ce abun da yake mafi ala a jihar Zamfara shine sulhu da 'yan ta'adda. Shi wannan ra'ayin shi ne ya haɗi, matsayin shi na ɗan jihar Zamfara, matsayin shi na ɗan Najeriya, matsayin shi na wanda yake kallon kan shi wani abu a Najeriya, yana da dama, yana da 'yanci ya faɗi abun da ya ga dama, kuma yana da dama, yana da 'yanci ya iske shugaban ƙasa ya gaya mashi duk abun da yake so. Amma ni a to mahangar da kuma irin abubuwan da suke faruwa yau a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, duk wanda ya san wane ne tsohon gwamna kuma tsohon sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya san ɗan Zamfara ne, ya san irin girman da yake da shi a da a jihar Zamfara. Amma tun da yake ya taɓa jin wata kafar yaɗa labarai inda tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ya taɓa hitowa ya ce abin da ke faruwa jihar Zamfara yana mutanen jihar Zamfara jaje? Ya taɓa jin inda ko wani gari, hatta da garin su Bakura abun ya shawa, hatta da local government ɗin da yake takama da ita, yake tutiya da ita, abun ya shahe su? Amma wace irin gudunmawa shi tsohon gwamna ya taɓa zuwa ya bada? Sannan mu yanzu lokacin da Allah ya kawo mana shi mai girma Dr. Dauda Lawal, gwamnan mu na jihar Zamfara, wanda muke fata ko muke kyautata zato, wanda muke da yaƙini, muke da tabbacin cewa ƙuri'un da mutanen jihar Zamfara suka jefa mashi za su yi tasiri, za su yi amfani, kuma za su ga abin da suka zaɓa bi iznillahi ta'ala, za su tabbatar da cewa sun zaɓi mutum mai nagarta kuma wanda zai kawo musu ci gaba a jihar su. Mai girma gwamna Allah ya kawo shi, al'umma sun yi addu'a, kuma sun addu'a da al'umma suka yi Allah ya ansa. Shi yasa Allah ya tattara su duka gehe guda, wuri guda, kuma ya kihar da su, ya kawo mana Dr. Dauda Lawal a wannan jiha domin ya gyara. Babban abun mamaki a nan shine, yau idan wani yana da wata shawara da zai ba mai girma gwamna, me yasa bai bashi ita ba kafin zaɓe? In yana da, ai mai girma gwamna yana da blueprint ne shi da ya tsara waɗanda cikin ikon Allah za su ciyar da jihar Zamfara gaba. Kafin lokacin ko a zo a yi wannan ko a samu nasarar mulki ko wani abu, tun wannan lokacin ya kamata idan mutum yana da shawara ko wani abu ya je ya ba mai girma gwamna don ya ba da gudunmuwar shi ta ci gaban jihar Zamfara. Sai yanzu bayan Allah ya kawo ma al'ummar jihar Zamfara, talakawan jihar Zamfara mahita, Allah ya kawo musu Dr. Dauda Lawal a matsayin gwamna kuma wanda a limamin canji a wannan jiha, sannan wani zai dawo daga baya ce yana da shawara kaza, yana da shawara kaza. Me ya hana tun baya ya bada ita? Me ya hana tun farko ya bada ita? Ai ba tun yau waɗannan abubuwan suke faruwa ba. Don haka mu mun yadda duk abun da mai girma gwamna zai faɗi, zaka ji ya ce da ikon Allah, zaka ji ya ce insha Allah, kuma zaka ji ya ce duk abun da zai yi ya ban ma Allah komi. Don haka mun gode ma Allah, kuma wallahi tallahi muna da yaƙini, mun sa ga ranmu cewa Allah ba zai ban mai girma gwamna da dubarar shi ba, zai iya mashi, kuma zai shawo kan harkar tsaron da ke damun jihar Zamfara da izinin Allah. Za a ce a lokacin mulkin mai girma gwamna da ƙarfin Allah aka shawo kan harkar matsalar tsaro da take faruwa a wannan jiha tamu insha Allah. Sannan maganar da yake yi cewa mai girma gwamna bai yi disclosing abun da ya shahi harkar tsaron jihar Zamfara ba. Duk lokacin da zai yi magana zai bamba kanshi abun da yake faɗi, zai bamba kanshi cewa jami'an tsaro suna nan suna duk abun da ya dace, kuma shi ma yana nan yana iyakar ƙoƙarin shi, ba kamar su waɗannan da muka yi a baya ba. Kowa ya san mulkin su lokacin ba abun da in aka ce za a yi abu yau, ko ina sai an jiya, kowa sai ya jiya, ko ina sai ya faɗi, kowane kawai yaɗa labarai sai ta ji za a yi kaza, za a yi kaza. Amma shi mai girma gwamna, saboda Allah ya sa mashi natsuwa, Allah ya sa mashi kwanciyar hankali, kuma Allah ya sa addu'o'in al'ummar jihar Zamfara sun shiga cikin zuciyar shi, sun shiga cikin kanshi, sun shiga cikin rayuwar shi, yake ta yadda abubuwan shi cikin natsuwa, kuma da izinin Allah a cikin natsuwa.
Mai girma gwamna zai shawo kan harkar tsaron da ke faruwa jihar Zamfara insha Allah. Ko wani ya bashi shawara ko wani bai bashi shawara ba, da ƙarfin Allah addu'a talakawa tana tare da shi.
Ganin cewa lokacin da wannan gwamnati ta hau, sai kuma ga su 'yan bindiga suka zafafa yawan kai hare-hare a wasu yankuna da ke ita jihar ta Zamfara.
Na'am.
A baka ganin hakan ya sa shi mai girma tsohon gwamnan yin tunani ganin cewa ya kamata a kawo ƙarshen zubar da jini ne da ake a jihar, da ganin cewa ya bada wannan shawara?
Matsayinka na wanda kake kallon cewa ka isa ka bada shawara a ansa, ko in ce matsayin shi, bari in sa shi haka, matsayin shi na wanda yake kallon ya isa ya bada shawara a ansa, ai akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata ya yi. Akwai can gwamnatin tarayya ta jam'iyyar APC ce, sannan mu nan wurin mai girma gwamna yana da mukarrabai waɗanda suke ba shi shawara kai tsaye. Idan har ba zai iya iske mai girma gwamna ba, mu gwamnan mu na yanzu bai da girman kai, idan har ba zai iya iske shi ya mashi magana ba, ko kuma ya same shi inda ya kamata ya mai magana ba, ba ta kafafen yaɗa labarai ya kamata ya hito sai dai mu ji labari ya ce kaza, ya ce kaza ta kafafen yaɗa labarai ba. A matsayin shi na ɗan jihar Zamfara mai kishin jihar Zamfara, akwai hanyoyi da yawa da ya kamata in ma yana da sako ko shawara ko wani abu da zai faɗi, ya iske ko kuma isar da saƙon nan cikin sauƙi ba tare da ya zo kawai yaɗa labarai yana faɗin a yi kaza, a yi kaza ko a yi kaza ba. Mu abin da muke kallo shine matsayinka na mai kishin jihar Zamfara, ba tun yanzu ko ba yanzu ya kamata mu ga gudunmuwar da kake iya bayarwa ba. Wannan abun yanzu mai girma gwamna dududu watan shi guda saman mulki, dududu watan shi guda saman mulki. Don haka mu muna da yaƙini kamar yadda ya faɗi, insha Allahu zai kawo ƙarshen wannan matsala. Amma matakin da ya ɗauka na ba zai bayyana duk matakan da yake ɗauka ba, wallahi mun ji daɗin su ko muna jin daɗin su, kuma ya ci gaba da haka. Da izinin Allah cikin kwanciyar hankali za a abun da ya dace, kuma da izinin Allah cikin kwanciyar hankali za mu samu tsaro a jihar Zamfara insha Allah.